أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa da abokan arziki, za mu ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Annahwul Alwadih. Mun gama littafi na marhalar idadiyya, ma'ana na aji ɗaya, biyu, uku na idadi. Yau insha Allah za mu fara karatun littafi na sanawiya na aji ɗaya, biyu, uku zuwa salis sanawi, ula sanawi, wasani sanawi, wasalis sanawi. Insha Allah abinda za mu karanta Allah ya haɗa mu aladan, kurakuran da za mu yi Allah ya yafe mana don albarkacin Annabi Muhammadu da shi da iyalan gidansa da kyawawan sahabbansa na gargari. Allah ya sa mu dace. Na'am, insha Allah za mu fara karatunmu a babi na farko. Babi da ya zo a farko shine al-mujarrad wal mazid a wannan littafi na Nahwul Wadi al-qism sanawi. Al-mujarrad wal mazid, kamar yadda muka sani da a cikin sarfu, menene mujarrad? Shine harfofin da ba a yi masu ƙari ba, asalin harfofin haka suke. Wal mazid shine kalman da aka samu an mata ƙari fiye da harfinta na asali. To shine wannan. To shine malam ya ce alfi'il mujarrad ismani. Shi mujarrad ɗin wanda harfofin kalman da take cikin harfofin ba a yi mata ƙari ba ya kasu kashi biyu. Akwai sulasi, akwai mai harfofi guda uku, akwai ruba'i, akwai ko mai harfofi guda huɗu. Ma'ana kalman da bai mata ƙari ba tana akwai wanda take ɗauke da harfofi guda uku, akwai kuma wanda take ɗauke da harfofi guda huɗu. Sai ne malam ce fasalasi lahu ma a madari sittata abwabin hiya. In wanda take ɗauke da harfofi guda uku ne wanda ba a yi mata ƙari ba, to tana da babinta guda shida wanda ake gane ta. Misali, akwai babi da yake zuwa da nasara, bi ma'ana fa'ala, ala waznin fa'ala. Nasara yaka ce yansuru a madari'in shi kenan. A gani? Akwai babin na farko kenan. Akwai babin da yake zuwa daraba ala waznin fa'ala, a madari'in shi sai koma mene? Yadribu, ala wazni fa'ala yaf'ilu bi kasr ma qabla al-akhir, da yin ma harfin da ke kusa da na ƙarshe ha kisra. Na biyu kenan. Sai babin fataha a madinsa ala wazni fa'ala, sai a madari'in shi yaftahu. Ka gani? Bi fatahi ma qabla al-akhir, harfin da ke kusa da na ƙarshe, bi ma'ana ainil fi'il da ka yi mashi fataha a madari'in shi. Fataha sai ka ce yaftahu ala wazni fa'ala yaf'alu. A gani? Fa'ala yaf'alu, fataha yaftahu. Na uku kenan. Sai na huɗu, babin fariha, yani bi kasr ma qabla akhir fil madi, ma'ana harfin da ke kusa da na ƙarshe kai mashi kisra a madi. Bi fatahi ma qabla akhir fil madari, a in ka zo madari sai kai mashi fataha harfin da ke kusa da ƙarshe, ma'ana ainul kalma kenan. Bi ma'ana fariha sai ka ce yafrahu ala wazn fa'ila yaf'alu. Ina fata an gane. Na uku kenan. Sai na biyar wanda yake zuwa karuma yakramu, bi ma'ana fa'ula yaf'ulu, bi dammi ma qabla akhir fil madi wa dammi ma qabla akhir fil madari. Wannan kenan babu ala wazn mene? Karuma ya karumu, fa'ula yaf'ulu. Ina fata. Sai na shida na ƙarshe, hasiba ya hasibu, bi kasri ma qabla akhir fil madi wa kasri ma qabla akhir fil madari ala wazn fa'ila yaf'ilu, hasiba ya hasibu. To wannan su ne babi guda shida harafin da ba a yi makari ba, ai kalman da ba a yi makarin daga cikin harfofinta ba na asali, amma wanda take ɗauke da kalmomi guda nawa, wanda take da ɗauke da harfofi guda nawa? Guda uku. Su ne suka kashi kashi shida. To sai malam ya ce ammar ruba'i mujarrad falahu waznun wahid, amma wanda take ɗauke da harfofi guda huɗu mujarrada wanda ba ta da ƙari, wazaninta ƙwaya ɗaya ne kawai. Wa huwa an yakuna madari'u madamuman harfil madari'i maksurun ma qabla, shine ya kasance yana ɗauke da kasance madamuman harfil madari, ya zo ma qabla akhir madamu, ya kasance amma a madari'i Ya ma qabla akhir maksur. Ina fata an gane. Kaman misali ɗam ana, ɗama ana, ku ji ɗama ana, madin shi ala wazanin fa'alala, fa'alala, ɗama ana. In ka zo madari'in sai ka ce ya ɗam inu, ya ɗama inu, bi kasri ma qabla al-akhir. Ya ɗam, ya ɗam, ya ɗama inu, ya ɗama inu, ɗama ana, fa'alala, ya yutuma inu, yuf'ilulu. Ana gane? Wato wannan shine mujarradi na ruba'i kenan. Na'am, insha Allah